Gode Allah ƙwarai da gaske da wannan sabuwar shekara da muka shigo, wadda in Allah da mun shigo ta da ƙafar dama, domin in Allah da kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin shekarar ta 2024 aikace-aikacen da ya yi, idan za a baka awa 24 matsayin kwana guda ka lissafa su, ba su lissafa ba, domin babu wani gwamna da ya zo da imani da tausayi da yunkurin tallafa talakawa saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf. A watansa na farko ya kawo shinkafa ya raba wa al'umma duka mazaɓu 484, ba inda ba kai tirela 2.5 ba na kayan abinci tsakanin shinkafa da masara, duk aka raba wa al'umma. Bayan wannan, duk wani rukuni na ɗamara, tun daga kan sojoji, 'yan sanda, sojojin na ruwa da na ƙasa da na sama, da civil defense da custom da immigration da VIO da 'yan Karota ma kansu da askara Kwankwasiya kansu da ma 'yan immigration da 'yan ga sunan duka wani da tsofaffin sojoji, duka rukunin waɗannan mutane wajen guda 19 don da ni aka yi list ɗinsu. Mai girma gwamna ya ce a ba su buhu dubu dubu na shinkafa a raba wa matansu da suke marayu da kuma zawarawan cikinsu. Haka aka raba musu wannan kayan abinci. Wannan shine aikinsa na farko da ya fara taɓa mutanen Najeriya, ba irin na Tinubu da ya ce a janye tallafi, shi tallafin ma ya kawo. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan wannan ya ce a lissafo yara guda 1,100, aka biya musu karatu suka tafi. Ya ce a lissafo zawarawa guda 3,600, aka lissafo su, yi musu kayan ɗaki da gara, aka ba su a wannan shekara ta 2024. Wannan shekara ta 2024 al'ummar jihar Kano sun ji daɗi, sun yaba, kuma suna addu'a Allah ya riko da hannun da mai girma gwamna ya ci gaba da aikacin alheri irin wannan. A wannan shekara ta 2024 mai girma gwamna ya zo ya ƙaddamar da sabunta titunan 5 km, wanda a yanzu a cikin kilomita biyar biyar da ake a local government 44, na jin local government uku ko huɗu ce ba kammala ba. Wannan muna gode mai girma gwamna, Allah saka mai da alheri. Bayan ma an gama 5 km din, yanzu ma akwai solar street light da ake sawa a duka wa'innan tituna. Saboda haka kana Doguwa zaka ji ka zo airport ɗin Kano ne, in kana Takai zaka ji kana airport ɗin, saboda haske da aka sabunta, aka yi interlocking inda mutum zai wuce, ba irin da ba da Ganduje bar gari daga rami sai gargada. Wannan ko shakka babu Ganduje inda yana da kunya kuma yana tsoron Allah, na tabbatar ya tashi zuwa Kano sai ya sawo niqab, saboda kai na jin kunya haɗe da mutane, domin a ce akwai wannan kuɗin bai ba ya tafi. Yau ga wani bawan Allah ya zo a ƙasa da shekara 2 ya gyara Kano ta zama sabuwa katakau. To wannan lallai ga gyaran makarantu guda 400 da guda 480, dukkanin mazaɓun da aka ce a zaɓo firamare da sakandare a gyara su kaf. Yau in ka je firamare mu, ba inda taga take a balle, ba inda ƙofa take a balle, ba inda babu filasta, ba inda ba allon rubutu. Muna gode maka mai girma gwamna. Bayan wannan, a wannan shekara ne dai mai girma gwamna ya ɗebo yara miliyan 2 da dubu 600 da suke yawo a titi ba su zuwa makaranta, ya sa su a makarantar firamare, ya ba su uniform kala biyu, ya ba su sandal ɗin takalmi, ya ba su jaka sabuwa katakau, suka goya a baya irin ta 'yan gata, aka cika ta littattafan karatu da rubutu. Sannan aka wannan shekara ce dai mai girma gwamna ya ba da sahalewar miliyan 8,000 a biya malaman makaranta, wanda Ganduje ya dinga yanke musu kuɗi ba gaira ba dalili. Ya ce a biya su wannan kuɗi, aka yi musu promotion, aka gyara musu tsarin su. Yau ma'aikaci na alfahari yake tafiya ofis, malamin makaranta albashinsa ba mu yanka masa ko sisi, ba irin da ba lokacin Ganduje hamburin hayan ya dinga ɗiban kuɗin mutane, ya ɗebi kuɗi 8,000 a albashin 20,000 ko 30,000, ya ɗebi kuɗi 3,000 da wani abu kuɗin lafiyar inshora. Wannan duka zalunci ne. Mai girma gwamna ya ce na dakatar, na hana, a zuwa ci gaba mutane kuɗaɗen su. A cikin wannan shekara ne mai girma gwamna ya ɗebo naira miliyan 11,000 biya 'yan fansho iyayenmu, ya ce a tausaya musu, aka biya su kuɗaɗen su. A cikin wannan shekara mai girma gwamna, Allah cikin ikonsa, ya biya kuɗin WAEC da NECO, ya biya kuɗin JAMB na ɗalibai, sannan ya ɗauko kuɗaɗen makarantun nan gaba ɗaya Ya ce da ake karɓa na zalunci ya daina, baya so. Sannan kuma ya rage wa ɗaliban ma kashi 50% na registration bayan hana ƙari. Da girma gwamna a wannan shekara ta 2024, Allah cikin ikonsa, irin wannan wata na January, Allah cikin ikonsa kotun koli ta tsine wa jam'iyyar APC, ta ce kar ta ƙara cewa ita ce ta ci zaɓen gwamna, ta ce ta danka mana wilayar gwamna a hannun mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan shekara mai daraja ce, wannan wata mai daraja ne, kuma a irin wannan wata aka haifi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake cika shekara 62 masu albarka. Muna addu'a Allah ya riko da hannunsa, Allah ya raya shi, Allah ci gaba da taimaka masa domin mu samu nasara a cikin rayuwarmu da kuma jihar mu insha Allah.
An samu ɗan kunji-kunji a jam'iyyar NNPP, musamman kamar Ali Madaki, Kabiru Alhassan Rurum, ga can an samu ɗan wasu saɓani. Shin yaya kuke ganin za ku yi wajen ɗinke baraka ta wannan jam'iyya domin samun ci gabanta a jihar Kano?
To, na farko dai muna gode wa Allah. Shi in kai ana rigima a harka, to ta yi kyau ne. Kuma mu abin da muka take a Kwankwasiya da kuma jam'iyyar NNPP, mu dai ka a kama mu da zargin mun yi zalunci, kuma ka kama mu da zargin mun yi ba daidai ba. Amma duk mutumin da yake ganin zai mana butulci ko zai taɓa mutuntakan mu, to gashi nan ga al'umma, kuma gashi nan ga Allah. Shi dai Allah shi ne muke yi, shi ke kallon kowa, yake kallon zuciyar kowa. Wannan mutane da ka faɗa, ina tabbatar maka sun zo cikin Kwankwasiya, an musu riga, an musu wando, kuma ba a tambaye su haraji ko ba saɓanin inda suka baro, sai an musu haraji, sai an musu tara, kuma sai sun biya, kuma an sa musu sharuɗa. Amma muna haka muka ba su tunda 'yan jiha ne, 'yan ƙasa ne, kuma sun zo da kyakkyawar zuciya muna gani, mu kuma muna gani yadda muke haka kowa yake, muka ba su ba wata tara. Zancen da nake maka, ni ne chairman ɗin jam'iyya na NNPP a jihar Kano. Yau na kusan shekara 2 akan wannan kujera, kuma ina tabbatar maka daga cikinsu babu wanda ya sai jihar ta buga masa waya ba naira ɗaya. Ba kuma wanda ya taɓa tunani shi akan kansa ya kama naira ɗaya, saboda haka ko ban taɓa shiga na aibata su ba, saboda me? 'Yan jam'iyya ne. In ba su yi mu sanyo 'yan jam'iyya, menene matsala? Dama ita jam'iyya wani kansila ne zai riƙe shi, wani supervisory kansila zai riƙe, wani chairman, wani commissioner, wani advisor, wani MD, wani ES, wani DG, wani ma shugaban jam'iyya ne zai riƙe shi. To menene matsala zaka ce kowa sai ya maka, kowa sai ya maka? Mu a tunaninmu in suka riƙe mana mutane ma da suke inda suke, sai mu gode musu, mu gode wa Allah, ko mu ce wanda suka yi haka. Amma ba zai yiwu ba mu ce ba mu sa maka haraji ba, mu ce ka ba mu wani abu, kuma ka ce za ka rena mu. Wannan ne ta bakin gwamna, uban kuturu ya kaɗan, ba wanda ya isa.
To, akwai sako da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira da al'ummar jihar Kano su ci gaba da yi wa gwamnati addu'a, su ci gaba da yi wa jam'iyyar NNPP addu'a, su ci gaba da yi wa Kwankwasiya addu'a da madugun ɗariƙar Kwankwasiya na fatan alkhairi a gare su, da kuma Allah ya tsare su da kowane irin sharri, kuma Allah ya riko da hannayensu. Su ma al'ummar jihar Kano Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannunsu, kuma al'ummar ƙasa ma Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya wanzar da alkhairi, dukkan fitintunu Allah ya tsare mu, dukkan alkhairi Allah ya sada mu da su. Jama'a, assalamu alaikum.